الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى دسكي سورارم دكلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ita ce halka ta 200 da ainihin wato 90, 260 daidai, cikin littafin Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijjaniya na babban malami Taqiyuddin Hilali. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah kai masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Muna magana akan abin da ya shafi ayoyi irin wa'annan. Malam ya ce wa fi tafsirul Jalalaini, ya zo a cikin tafsirul Jalalaini, ma nassuhu, ga nassin maganar da ya faɗa. Cewa alladhina kafaru lahum naru jahannam, wa'inda suke kafare ne suna da wutar jahannama. La yuqda alaihim bil mauti, ba za a yi musu hukunci da mutuwa ma. Fa yamutu yastarihu, ballantana mutuwa isabbaba musu hutu. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, ba za a sassauta musu azaban ba. Tarfata ainin kadhalika, ko da kiftawar ido ne. To kaman haka, kama jazainahum, kamar yadda muka saka musu, najzi kulla kafurin, haka muke saka ma kowane kafiri. Kafirun ya ce bil ya'i wan nun, kazalika najzi, kazalika yajzi, wan nun al maftuha ma kasr zai wan nasbi wa nasbi, wan nun al maftuhati ma kasr zai wa nasbi, kulla da nasaba ga kulla. Wa hum yastarikhuna fiha, suna ihu a cikinta, yastaghithuna, suna neman agaji, bi shiddatin, da tsanani, wa awilin, da ihu, ya kuluna, suna cewa rabbana akhrijna na amal, rabbana akhrijna minha, Allah ka fitar da mu daga cikinta, na amalu salihan, za mu aikata aiki, gairar ladhi kunna na amal, ba irin wanda muka aikata ba yanzu. Fa yuqalu, sai a ce awalam nu'ammirukum waqtan, ashe ba mu rayar da ku lokaci ba? Su mutanen Annabi Nuhu wancan lokacin waqtan ɗinsu mutum na iya ruwa rayuwa alfa sanatin illa kamsina aman, shekara 50,000. Mu kuma wannan al'ummar ta Annabi yanzu mafi yawanci shekara 60 ko 70 ne. In ma kawo ta shekara 70 ɗin, to ragowa da ledan magani ake ƙarasawa. Da inda mutum ya tsaya ka gan shi yana tsayawa da ledan magani, ya akwai na sha, akwai na shafa, kamar ɗan dambe, ya nan naɗa kafa wando yana bismillahir rahmanir rahim. Shine waktan ɗin, lokaci ne. Ma ya tadakkar fihi man tadakkar, mai tunani ya kamata a ci yayi tunani. Waje a kuma nazi, kuma ga ɗan sako ya zo. Shine shi mai Jalale ne ya fassara, ya ce mai ya ce ar-rasul fama ajabtum, ba ku karɓa ba. Da aka fazuqu fa malil zalimin min nasir yadfa'ul azaba anhum, ba wani azzalimi ko wani mai taimako da zai iya tunkuɗe azaba daga gurinsu. Shi yasa za mu ga Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce fa'idha nufika fi suri, da an yi busa a cikin ƙaho a suratul Mu'minin, sai ce fala ansaba bainahum, babu wata nasaba tsakanin mutane. Shine fala tanfa'ul insana fi dhalika al-yawmi qarabatu, duk wani kusanci da kake da wani wai bai ba Allah ba. Wala yatasaaluna, shine ɗaya ba zai dinga tambayan ɗaya ba, saboda kowane mutum abin da ke gabansa ya ishe shi. Kamar yadda Allah ya ce wala yasalu hamimun hamima yubassarunahu, da ka ga wannan ka gane shi, eh wane ne ma shi ma ya gane ka. Amma yadda Allah ya faɗa da kullum ri'in minhum yawma idin sha'anin yughni, kowa ta kansa iki. Shine fala an saba bainahum yawma idin wala yatasaalu. Allah ya ce faman saqulat mawazinuhu, wanda ma'auninsa nauyi, fa ulaika humul muflihuna, wa'annan su ne masu samun babban rabo. Allah ka sa muna cikin su. Amma wa man khaffat mawazinuhu wa man saqulat sayyi'atuhu ala hasanatihi, wanda aikin sa mara kyau i nauyi akan aikin sa mai kyau, to fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wa'annan su ne wa'anda khabu wa halaku, su ne wa'anda suka halaka suka tabar da kansu. Fi jahannama khaliduna, a cikin jahannama sai sun dawwama a cikin ta. Allah ka tsare mu. Allah ya ce talfa wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Da aka talfa wujuhahum an-nar, wuta za ta dinga kona fuskar su.
Wahum fiha kalihuna. Ana musu azaba, mutum yana ɓata rai, yana gama fuska, yana gama fuska. Shine abisuna aw mutaqallisu shifa'ati ko ashifahi anil asnani, suna game fuska. Ana maka azaba, wuta na babbaka fuskan mutum, ba dole mutum ya gama fuska ba. Allah madaukakin sarki zai ce musu: alam takum ayati tutla alaikum? Wai ku dan Allah ban turo ayoyina ba ta hanyar manzannin da na aiko ana karanta muku, fa kuntum biha tukadibuna, ko ta ayoyi? Dan Allah ba ai haka ba? Da haka za a faɗa ma wa'annan ƴan wutan tawbihan wa taqri'an lahum ala martakabu min kufrin wa athamin fid dunya, saboda zargi akan abin da suka aikata na kafirci da zunubi a nan duniya. A ce musu: alam takun ayati tutla alaikum fa kuntum biha tukadzibun? Idan aka faɗa musu haka, me za su ce? Qalu, za su ce: rabbana galabat alaina shiqwatuna, da ma'anan wato istawalat alaina, wato taɓewanmu, ko lazzatuna wa shahwatuna. Rabbana galabat alaina shiqwatuna, Allah, jin daɗin da muka tasa na rayuwar duniya shi ya zo irin jaye a kanmu. Wa kunna qauman dalina, shi yasa muka saki hanyar Allah subhanahu wata'ala. Da haka za su bayar da amsa, za su ce: ya rabbi, laqad kasurat ma'asina allati awrasatna ash-shaqa wa qad qamat alaina al-hujjatu. Duk wata hujja da za a tsayar akan mu an tsayar, amma ina mun ɗauki duk abin da yake da alaƙa da jin daɗi na saɓon Allah mun tasa gaba. Haka rabbana akhrijna minha, Allah ka fitar da mu daga wannan wutan. Haka za su faɗa. Fa in udna, in da za ka dawo da mu duniya, in muka koma kan aikin da muke kai na ɓanna, fa inna zalimun, wallahi mu azzalimai ne. Lokacin suna cikin wannan maganan ne Allah zai ce: qala ksa'u fiha wa la tukallimun. Iksa'u da ma'anan uskutu sukuta zillatin wa haunin kalkila, ku shiru shiru na kaskanci da wulakanci kamar kannuka. Allah zai ce: wala tukallimuna, kar wanda ya ƙara magana a cikin ku. Me dalili? Allah ya ce: innahu kana fariqun min ibadi, bayina, yaquluna rabbana amanna, wanda su suke cewa Allah mun yi imani, faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Allah kai mana gafara, ka ji kanmu, kai ne mafi alherin masu jin kai. Wa'annan bayin nawa da suka yi imani da ni, in ji Allah, sai ce fattakhastumuhum sukhriyan, sai kuka riƙe su kuka kai musu izgiri, hatta an saukum zikiri, har sai da wato riƙonsu a matsayin izgiri imantar da ku ambatona, wa kuntum minhum tadhakuna, kuka dinga yi musu dariya. Ku duba ku gani duk inda ake harkar addini, waɗanda ba su da addini yan duniya kullum ganin suke mai addini ba gidaje ne, bai waye ba. Izgiri dan kira. Yanzu bandan yanzu aka fito da wata sara, yan mata suna cewa duk wanda ba shi da gemu dan uwansa ne. Aka fara ajiye gemu, gemun ma wani zaka ga yadda mata suke da a cuci maza. Akwai rigan mama a cuci maza, akwai duwawun roba a cuci maza. To yanzu su ma mazan sun je sun nemo gemu a cuci maza. Gemu ne za a zo a manna wa mutum shi, ba za ka taɓa gane cewa za ka ga an sa masa mai ya yi lullulub. Yanzu ga gayu nan duk sun mutane yanzu an koma ajiye gemu ba dan Allah ba, saboda yan mata wai suna son mazaje masu gemu. Amma kafin wannan lokacin da duk wanda yake da gemu abin izgili ne. Wani sai a kalle shi a ce masa, gidan Allah kalle ka, ka je ka ajiye gemu sai ka ce kyankyaso, duk ka wani tsufa ka zama wani biya biya da kai sai ka ce kyankyaso. Haka ake izgili. Amma yanzu gashi nan ana ajiya. Fattakastumuhum sikriyan hatta ansawkum dhikri wa kuntum minhum tadhakuna, kuka dinga musu dariya. Shi yasa za mu ga Allah madaukakin sarki a suratul mutaffifina yana cikin abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce wato idan sun zo suna musu ainihin wato dariya. Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce wa idza marru bihim yatagamazuna, idan suka zo wucewa Sai su dinga musu wa idza ra'ahum qalu inna ha'ula'i ladalun. Kafin wannan sai da ya ce innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakuna wa idza marru bihim yatagamazuna wa idan qalabu ila ahlihim inqalabu fakihina wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i dalun wa ma ursilu alaihim hafizina. Allah ya ce fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakuna. Akwai ranan shi yasa Annabi Nuhu da mutanensa suka yi masa izgili lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce ya je ya sassaka jirgi a Suratu Hud. Da yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, suka ƙi karɓa. Wanda jayayyar da aka yi da shi da su jayayya ce mai tsawo. Tun daga farkon inda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara faɗa sai da ya buga misali. Allah Maɗaukakin sarki ya ce matsalul fariƙai, misalin jama'a guda biyu, kal a'ama, kaman makahu, wal asammi, da wanda yake kurma ne beji, wal basiri, da mai gani, wasami'i, da mai ji. Allah ya ce hal yastawiya da masala, za su iya zama ɗaya? Da wanda ke kan tauhidi da wanda ke kan shirka, da wanda ke kira zuwa ga sunna da mai kira zuwa ga bid'a, da mai kira zuwa ga adalci da zalunci, imani, munafunci, ikhlasi, riya, kishiyoyi ne. Allah ya ce hal yastawiya ne masala, sai ce afala ta tazakkaru. Sannan ya shiga ba da labarin Annabi Nuhu ta wala qad arsalna Nuhan ila qaumi, mun aika Annabi Nuhu zuwa ga mutanansa. Da muka aika shi, Allah ya ce faqala ya qaumi ibudullaha in ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin. Yace ni gare ku mai gargaɗi ne kuma a bayyane nake muku gargaɗin. Ajandar da ya zo da ita shine Allah ta abudu illallah, kakku kuskura ku bauta ma kowa sai Allah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, ina jiye muku tsoron azabar wuni mai raɗaɗi. Faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumi, manyan gari suka faɗa suka ce ma naraka illa basharan mislana, ai ba maganin kai ba kowa ba ne, mutum ne kamar mu. Sannan wa ma naraka aka illa alladhina hum arasiluna badiyar ra'ayi, ba kowa suke binka ba face yan ƙauye kaskantattu, wawa yake binka. Ba yau aka fara iskanci da rashin mutunci ba, kallon masu harkar addini a matsayin gidadawa, yan ƙauye waɗanda ba su waye ba. Wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadibina, ba ma ganin kuna da wata falala akan mu, bal ma hasali kai muna ganin da kai da mutanen kama maƙaryata ne. A Suratul A'raf za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala da ikoro ba da labari na Annabi Nuhu, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mutanen shi sun faɗa masa. Me suka faɗa masa? Sun kalle shi sun ce masa shi, me suka ce masa? Sun ce masa shi batacce ne. Qala ya qaumi, suka ce qala al mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin. Ya ba su amsa ya ce qala ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Da haka za mu ga wa ila adin akahum Hud, Annabi Hud da Allah ya aika shi, da ya je ya faɗa masa haka, su ma manyan gari cewa suka yi ma qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi inna naraka fi safahatin inna lanadhunnuka min al-kadhibin, muna ganin kai wawa ne. Ya ba su amsa ya ce qala ya qaumi laysa bi safahatun, ni ba wawa ba ne, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni dan sako ne daga wajen Allah subhanahu wata'ala, Allah ne ya aiko ni. Da haka za mu ga Annabi Nuhu a nan wajen abin da suke ce masa kenan, ba kowa ke binka ba sai kaskantattu ɗan ƙauye wawaye kawai. Ƙala, Annabi Nuhu ya ce masa a ra'aitum, ba ku gani ba, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, idan ina kan hujja daga wajen Allah, wa atani rahmatun min indihi, ya bani rahama daga gurinsa shine annabta, fa ummiyat alaikum, ku kuma aka makantar da ku wajen binta, anulzimukumuha, yana sai malizanta muku ita mu ce dole sai kun bi ta, wa antum laha karihuna, alhali kuna kin saƙon da na shi da su daga wajen Allah. Da ya faɗa musu wannan ya ce musu wa ya qaumi la as'alukum alaihi mala, da na zo na ce ina karantar da ku, ni ban tambaye ku na ce sai kun biya ni ba, in ajriya illa alallah.
Kuma ni bana neman lada a wajen kowa, a wajen Allah kawai nake neman sakamako. Wa ma ana bi taridil ladina amanu. Wayannan masu imanin da kuke ganin su kaskantattu, kuke cewa ku ko za ku yi addini shar'in sai an kore su sannan za ku zo ku yi, ba zan iya koran su ba. Innahum mulaqi rabbihim, mulaqu rabbihim, lalle za su haɗu da ubangijinsu. Walakin ni arakum qauman tajhaluna, sai dai ku ina ganin mutane ne jahilai, ba ku san girman Allah ba. Yace wa ya qaumi man yansuruni min Allah, domin sun sa mai sharadi, sun ce muna so mu zo kusa da kai, amma ba zai yi ba a matsayin mu na manyan gari a ce mu zo wayannan, ka kalli wannan yara, wani daga jaja, wani ya sayyadi da shi bai da ko sisi. Ka san matsalan wasu kenan har yanzu. Shi yasa in aka samu mai kuɗi wanda ya tsaya ya ba Allah, matsayinsa a wajen Allah ba daidai ba ne da wanda ba shi da kuɗi ya ba Allah. Dan baka sanin waye mutum sai ya samu mukami da kuɗi tukunna, sannan kake gane ko waye. Ya ce to in na kore su, manyan suruni min Allah in tarattum afala tadhakkaru, ba za ku yi tunani ma? Ya ce musu wala aqulu lakum indi khaza'inullahi, ni ban taba ce muku a guri na taskar Allah take ba. Wala a'lamul ghaiba, sannan ban taba ce muku na san gaibu ba. Wala aqulu lakum, wala aqulu inni malakun, kuma ni ban taba ce muku ni mala'ika ba ne. Wala aqulu lil ladhi tazdari a'yunukum lan yu'tihum Allahu khairan, kuma ba zan iya ce muku waɗannan da kuke ganin kaskantattu ne Allah ba zai iya zuwa musu da alherin da ya fi naku ba. Shi yasa ba wai ke cewa ya san gobe da Allah. Yanzu mutanen da dama yanzu suke kan mukami a Najeriya, wani aka ɗauko wani hotonsa aka nuna maka, kana kallon shi a shekarun da suka wuce a baya, za ka ga wani ya sayyadi da shi. Shi kanshi in an ce masa inda yake Allah zai kawo shi, zai ce ba zai yi ba, zai ce ba zai yi ba. Ya ce Allahu a'lamu bima fi anfusihim inni idan lamina zalimin. Da ya faɗa masa wannan suka ce qalu ya Nuhu, ko kallahu gani ba ma malam Nuhu, ba ma annabin Allah Nuhu, a'a ya Nuhu kawai. Kamar yadda zaka zo wuce kai wani ma dan kira ne in kana addini, qad jadaltana, kai jayayya da mu, fa aksarta jidalana, kuma kai dan musu ne, dan gaddama ne. Mu ba haka wasu ke ce mana mai yanzu mu yan jayayya ne, yan gaddama ne mu. Fa atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin, azabar da kake cewa wai in ba a yi imanin da kai ba Allah zai aiko, to aiko ta mana. Qala ya ce musu inna ma ya'tikum bihi Allahu in sha, inna ma ya'tikum bihi Allahu in sha'a. Abinda kuke cewa aka Allah zai iya da shi in ya ga dama, wa ma antum bi mu'jizina, kuma ran da Allah zai ka abin ba za ku iya guje ma. Yace wala yanfa'ukum nushi, nasiha ta ba za ta yi muku amfani ba, in aradtu an ansaha lakum, idan na yi nufin in muku nasiha, in kana Allah yuridu an yughwiyakum, idan Allah shi kuma yana nufin sai kun bata. Daka huwa rabbukum wa ilaihi turja'una, ni dai na san shine ubangidanku kuma gare shi za ku koma. To haka kar wani ya ɗauka mu ma haka muke yanzu. Wallahi nasihan mu ba za ta yi amfani ga mutumin da Allah ya nufin sa ya bata ba. Amma wa'azi ana yin sa ne uzuran aw nuzura, kamar da za mu ga a suratul mursalati abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa kenan. Allah Maɗaukakin sarki sai da ya faɗa abubuwa, sannan ya faɗi makasudin wannan maganan, ya ce uzuran aw nuzura. Kun ga ya ce wal mursalati urfa, fal asifati asfa, wan nashirati nashra, fal fariqati farqa, fal mulqiyati dhikra. Sai ya ce uzuran aw nuzura. Me yasa ake yin wa'azi? Uzuran aw nuzura ne. Ko dai kai da aka faɗa ma in an je gaban Allah an fita haƙƙinka an faɗa ma, ko kuma wanda aka faɗa mai ya je ya kama wa'azin ya tsira ya aiki da shi, shine uzuran aw nuzura. Shi yasa Allah ya ce inna ma tu'aduna lawaqi, wallahi abin da aka yi muku alƙawari na ƙarewar ajali da mutuwa da tsayawa gaban Allah yana nan sai ya zo. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya faɗi fa'idan nujumu tumisat, idan ainihin wato taurari aka shafe su, wa idan nujum fa idan nujumu tumisat, idan taurari aka shafe su. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idan sama'u furijat, wa idhal jibalu nusifat, wa idan rusulu ukkitat, li ayyi yawmin ujjilat. Allah madaukakin sarki ya ce li yawmil fasli, Wa ma adraka ma yawmul fasli, sai ya ce wailun yawma idil lil mukaththibina. Shi yasa daga nan ne Allah ya shiga bayanin cewa alam nuhlikul awwalina, ba mu ne muka hallaka mutanen farko ba? Thumma nutbi'uhum al-akhirina, sannan muka biyo da mutanen ƙarshe. Kadhalika naf'alu bil mujrimina, haka za mu ci gaba da aikatawa da mutanen da suke mujrimai ne. To shi yasa a nan ya faɗa ya ce wala yanfa'ukum nusi, nasiha ta ba za ta yi muku amfani ba. In kana Allahu yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turja'un. Am yaquluna iftarahu. Suka ce annabi Nuhu wannan maganganun da yake zuwa ya ƙarya yake, ba ma Allah ba ne ya aiko shi, ƙirƙiro waye. Allah ya ce kulka ce masu in iftaraituhu, in ni ne ƙirƙiro shi, fa alayya ijrami wa ana bari'un mimma tujrimun. Ƙirƙirowan na laifin mujirmancin da nema Allah yana kaina, ko kuma jarimar da kuka yi na ƙaryata abin da ya zo daga wajen Allah, ko ba wannan abin yana kanku. To daga nan ne fa Allah sai ya ce wa uhiya ila Nuhi, muka yi wahayi ga annabi Nuhu cewa annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Mutanen ka yanzu duk wanda bai yi imani ba, Allah ba zai sake yin imani ba. Da haka fala tasta'is bima kanu yaf'alu, da abin da za su aikata kada ya bata maka ne. Yanzu ka bar wa'azin, an gama. Wasna'il fulka, je ka sassaka kwale-kwale, bi a'ayunina wa wahayina. Allah ya ce akan idanunmu kuma za mu ci gaba da maka wahayi. Wala tukhatibni fil ladina zalamu. Amma in na tashi ɗaukan mataki, duk wanda suke azzalume ne, Allah ce kakka min magana, innahum mughraquna, wallahi nitsar da su zan yi. Wa yasna'ul fulka, ya zo yana sassaka jirgi. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu. In an ga wacce aka yana sassaka jirgi, sai a ce ma nu wai dama ma nu ka ai wannan sana'an ka zo kake ta da fitina. Sakhiru minhu, sai a masa isgiri. Ba yau aka farawa ba, dama can Allah ya faɗa ƙalu ya Nuhu suke cewa, ba ma annabin Allah Nuhu, ya Nuhu kawai. Da haka ko yanzu idan maka ko ba malami ba ne, in kun haɗu zai ce maka malam wani. Amma idan mutum yana son rashin mutunci, zaka ga in kun haɗu tsura sunanka zai kira, a wane ne, ƙalu ya Nuhu. Da haka ƙala, sai annabi Nuhu ya ce in taskaru minna, in kuna mana izgiri, fa inna naskaru minkum kama taskaru. Wallahi za mu rama izgirin kamar yadda kuka yi mana. Ya ce fa sawfa ta'lamuna man ya'tihi azabun yukhzihi, da sannu za ku sani waye azaba za ta zo wacce za ta wulaƙanta shi, ta kunyata shi, wa hillu alaihi azabun muqim, sannan azaba zaunanniya ta sauka gare shi. To hatta idza farat tanur, daga lokacin hatta idza ja'a amruna wa farat tanur, lokacin da al'amarin mai zo, tandar ruwa ya fara ɓuɓɓugowa, shikenan magana ta riga ta ƙare. To shi yasa a nan wajen a suratul Mu'min Allah ya faɗa ya ce in fattakhastumuhum sikhriyan, kuka dinga masa isgiri, hatta an saukum zikiri wa kuntum minhum tadhakuna. To duk wanda ya maka isgiri a duniya saboda ka ba Allah, ka yi haƙuri, akwai ranar da za ta zo sai ka rama. Kuma wani lokaci za ka ga mutum yana wuta ana dukansa ana mar azaba, za ka ga wallahi isgilin da kake mai kana rama ya fi azabar da ake mai. Kamar yanzu ka je ka hau sabon mashin, an yi sabon titi, ka fallo da gudu ka faɗi, in ka ji ciwo, idan wani ya zo ya tsaya kanka yana ma magana, yaya za a yi an yi sabon titi ka zo ka fallo da gudu kana kaza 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 kaza, sai ka ga gashi ka ji ciwo, amma ba sa ba ka fi jin zafin maganar da yake faɗa ma akan ciwon, akan gurjewar da kai a lokacin. To shi yasa Allah ya ce inni jazaituhumul yawma bima sabaru. A yau wannan mutanen da kuka yi ta wa isgili a duniya, yau zan saka musu. Inni jazaituhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizuna, cewa su ne masu samun babban rabo. Saboda haka wallahi in ba a ba Allah ba, in ba a yi haƙuri ba, ba za a iya bin Allah ba, ba za a iya bin Allah ba. Inni jazaituhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizuna. Qala kam labithtum, qala kam labithtum fil ardi adada sinin, qalu labithna yawman aw ba'da yawm fas'al al-adin, al-adin al-muhsinin laha, al-adin masu ƙididdiga. Qalu in labithtum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamuna. To a ƙarshe Allah zai ce afa hasibtum, dama kuna tsammanin Hal zanantum ayyuhal ashqiya annana khalaqnakum la'iban wa batilan, shine abasan. Kuna tsammanin mun halicce ku dan wasa ne da wargi? Wa annana la hikmata lana fi khalqikum, ba wani dalili da yasa muka halicce ku. Innakum lam nakhluqukum abathan wala batilan lil-la'ibi wat tasliyati, wa innama khalaqnakum lita'budu Allah, mun halicce ku ne dan ku bauta wa Allah. Shine afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'una. Akwai malaman da suka ce ma'anan ayar hal tazunnuna annakum khuliqtum litabathu wa tal'abu kama khuliqatil baha'im la thawaba wa la iqama. Kuna tsammanin kawai rayuwar ku ci ku sha ne kamar yadda dabbobi suke yi, ba sakamako ba iqabi. Shi yasa da Allah ya gama sai ya ce fata'ala Allahul malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Mai mulkin gaskiya Allah ya ɗaukaka, ba wani abun bauta da gaskiya in ba ubangijin al'arshi ba. To shi yasa yi rufe ari cewa man yad'u ma Allah ilahan akhara la burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbi innahu la yuflihu al-kafirun. Da ka wa qur rabbi ighfir warham wa anta khairul rahimin. Allah kai mana gafara, ana nuna lokaci yayi. To shine malam yake cewa qala ta'ala, Allah ya ce fi suratul Zukhruf, a suratul Zukhruf, innal mujrimina fi azabi jahannam khaliduna la yufattaru anhum, a yanke musu azaba, wa hum fiha, alhali su suna cikin ta, mublisuna, suna masu ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Wa hum fihi la yufattaru anhu wa hum fihi mublisuna, alhali suna cikin ta suna masu ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Qala ibn Hafiz ibn Kathir fi tafsirihi ma nassu, ya ce lamma zakara ta'ala halas su'ada'i. Wannan yana cikin muqabala ta Alqur'ani, wajen a faɗa maka mutumin kirki, sannan sai a faɗa maka akasin mutumin kirki ɗin. Tunda nan da ya ce yayin da Allah ya fi ambaci halin mutane na gari, sannan ya faɗi halin mutanen da yake na banza ne. A ina ne ya faɗi halin mutane na kirki? Tun daga inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin, sai ya ce ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma wala antum tahzanun alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun yutafu alaihim bisihafin min dhahabin wa akwabin wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun wa antum fiha khalidun. Sai ya ce wa tilkal jannatu allati urthumuha bima kuntum ta'malun. Sai ce lakum fiha fakihatun kathiratun minha ta'kulun. Da ya gama sai ya ce innal mujrimina. To haka zaka ga Alqur'ani yana tafiya. Afaman kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawun. Amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun, wa amma alladhina fasaqu fama'wahum an-nar. Allah sai ya faɗi sakamakon mutanen kirki, ya faɗi sakamakon mutanen banza. Sai yake cewa innal mujrimina halas su'ada'i sanna bi dhikril ashqiya'i. Sai Allah ibiyintar da halin matsiyatan lahira, sai aka ambata, don ita ce wannan kalmar da ya kamata a dinga amfani da ita mutum ya gane. A daina cewa shaƙi kawai, a'a, in an faɗi kalmar shaƙi to a gane abin da ake nufi, matsiyaci a lahira shine shaƙi. Faƙali sai Allah ya ce innal mujrimina fi azabi jahannama khaliduna la yufattaru anhum ay sa'atan wahida, ba za a yanke azabar ma. Wa hum fiha mublisun ay ayisuna min kulli khairin, sun ɗeba tsammani daga kowane irin rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. To wa hum fihi mublisuna ay ayisuna min kulli khairin. To qala Muhammad Taqiyuddin, to za mu ji daga nan gobe mai Taqiyuddin zai ci gaba da faɗa bayan wa'annan ayin. Fama za ya qulu Tijjani fi hadhihi al-ayati al-bayyinati, bayan wa'annan ayoyin me kuma abin da za a ci gaba da faɗa cikin ainihin wato Jawahirul Ma'ani, za mu ci gaba da ji daga nan insha Allahu. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Kuma kamar yadda muka ce, in Allah ya da za mu iya ƙoƙarin mu daga gobe karatu zai dinga zuwa ƙarfe 8:30 daidai, 10 mun gama karatun insha Allahu.
Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.